Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri Kaduna. Na gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Kin gani gajiye nake.
Barka da rana.
To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Hakulun dai shirinmu na Mai Gida Barka da Rana shiri da ke tahowa tare da wato karɓan wasiƙa daga hannun mai kallo da sauraro, inda ita ke zamtowa matashiyarmu na tattaunawa a cikin wannan zaure tare da magidanta domin ganin an wato an gudu tare ya tsira tare, an kuma samar da kyakkyawan yanayi da zai inganta sha'anin zamantakewar gida na iyali ya kuma kawo sauƙi wajen abubuwan da suke shirin taɓarɓarewa a cikin sha'anin zamantakewar iyali. A yau ma a cikin wannan rana a wannan zaure muna tare da baƙinmu wanda tare da su za mu tattauna wasiƙar mai kallo da sauraro da ke gabanmu a wannan lokaci. Da gefe na guda nake tare da Hassan Yusuf Abu Sajida da ke Kakur DIC a nan cikin garin Kaduna. Ɗaya gefen kuma nake tare da Hussaini Yusuf, shi ma Fitilla 24 da ke Kakur DIC a nan cikin garin Kaduna. Baƙi, na muku barka da wannan lokaci.
Na'am, barka da
Da fatan yin so lafiya.
Alhamdulillah, barka
Yau dai ban yi kacince kacince ba.
To ai da kai.
Da gai.
A yau ko na yi zan gane.
To shi kenan.
Waye Hassan zan gane, waye Hussein.
To shi kenan.
Kamar da na san mai kallon mu da sauran mu shi ma zai gane waye Hassan din, waye Hussein.
Gaskiya ne.
To muna muku barka da shiga wannan lokaci.
Na'am, to barka mu da wannan lokaci.
Wasiƙar da ke gaba na wannan rana ta fito daga wajen Maryam Faruk da ke unguwar Sunusi a nan cikin garin Kaduna. Inda mai wasiƙar bayan yabo fatan alkhairi da jinjina take ma wannan gida da kuma wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Mai wasiƙar ke cewa shirin Mai Gida Barka da Rana, muna son ku yi mana kira ga iyaye waɗanda sukan saka ma 'ya'yansu ɗawainiyar gudanar da rayuwarsu yayin da yaran suka fara zamantowa matasa, musamman mata waɗanda yawancinsu idan aka tura su manyan makarantu sai ga iyayen sun saka musu ragamar gudanar da abubuwa a makaranta. Waɗansu lokutan ma daga can makarantar iyayen suke aiko da abin kasafi ko abin masarufi a kawo ma iyayensu kuma su karɓa su ta an taya godiya haddasa albarka. Yawanci irin wannan abubuwa akan same su ne ta hanyar da ba shi kenan ba. Duk da iyayen suna sanin cewa ba sa yi ma yaran 100% abin da ya kamata, amma kuma ba su damu da su tambaye su ina suke samun kuɗaɗen da suke hidiman yau da kullum ba. Wanda irin wannan abubuwa ba a makarantu kaɗai ba, hatta a cikin gidaje akan waye gari kaga yawanci iyaye suna fama da irin wannan abubuwa yayin da mace ta girma iyayenta ke tambayar ta in ta je taɗi nawa ya baki, ko kuma in ta dawo daga taɗi a ce muga abin da kika samu. Sannan waɗansu lokutan idan saurayi ya kasa yin wani abu da ya ta nema sai ga iyaye suna ƙoƙarin su shiga cikin faɗar, su ruwa su tsaki su nuna cewa su fa 'ya'yansu su ne 'ya'ya. Muna son ku yi mana kira ga irin yawan iyaye, duk da Bahaushe yana cewa ka ƙi naka ne duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. Shin ci gaba da tafiya akan irin wayannan abubuwa waɗansu irin matsaloli ne zai iya haifarwa? Da fatan za ku tashi lafiya. Daga Maryam Faruk da ke unguwar Sunusi a nan cikin garin Kaduna. To da wasiƙa ga wasiƙa ke Maryam a cikin wannan zaure ne Mai Gida Barka da Rana, kuma kamar yadda ce ina tare da tagwaye ne, Hassan da Hussaini. Bari in fara da shi Hassan.
To sai da ke da.
A to daga ta.
To ga dai.
Da wa kake so ka fara?
Da Hassan ne zan fara.
To shi kenan, zaɓa.
Ai ga Hassan ɗin na wurin.
A'a, in dai ka ce kawai Hassan, sai Hassan ya ɗauka, in haka kake so.
In kuma nuna
Ni so nake zaɓa da kaina.
To, zaɓa.
To, in dai can ban ci ba, bari da ta nan.
Ya ga dan da alamun dai baka ce ba.
To, bari da ta nan wurin.
Na'am. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna masu kallo da saurare, barka da wannan lokaci, da fatan mun wuni lafiya. Sannan dukkan waɗannan ƙalubale da ake fama da su a rayuwa, muna fata Allah ya kawo mana sauƙi ya kuma ba mu nasara baki ɗaya.
To, amin.
Na'am, wannan wasiƙa da aka turo, wanda baƙuwa mai sauraron wannan shiri ta turo, gaskiya wasiƙa ne mai matuƙar muhimmanci, musamman idan muka duba da irin zamanin da muke ciki. Wannan gaba ɗaya wani wato ainihin nauyi ne, ko in ce wani nauyi ne, ko in ce wata amana ce wanda ainihin Ubangiji ya ɗaura wa iyaye, wato kuma suke sakaci da ita. Lallai wannan ba ƙaramin abin asha ba ne, abin tir, abin wato ainihin takaici a ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma iyaye amana. Allah ya ba iyaye amana ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya, dukkan ku makiyaya ne kuma za a tambaye ku game da kiwon da Allah ya baku. Allah zai tambayi kowa akan kiwon da Allah ya bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce magidanci a cikin gidan shi mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi. Mace a cikin gidanta ita ma mai kiwo ne, za a tambaye ta game da amanan mijinta, amanan dukiyan shi, amanan 'ya'ya da sauransu. So wannan abin takaici ne a ce wato ainihin Allah ya ba mutum 'ya'ya, sai ya zan kuma ya bar su suna wato ainihin rayuwa kawai haka nan kara zuba, ba tare da ya san ina suka kwana, ina suka tashi ba. Wannan ba ƙanƙanin a wato ainihin masifa ba ne, domin zan iya ce maka kusan wannan yana ɗaya daga cikin bala'in da ya haifar, ya janyo mana musibar da muke ciki a yanzu. Domin kamar yadda ake faɗa, tarbiyya tana farawa ne daga gida. To duk inda ka samu tarin al'umma a gurɓace, to sakaci ne wanda ya faro tun daga gida, tun daga iyaye. So duk wannan balahira da ake fama da shi a yanzu haka a duniya, ina mai tabbatar maka da cewa daga gida ne, kuma waɗannan abubuwan da ake tattaunawa, sakaci da su shine ya janyo ainihin wannan musiba da ake ciki. Wajibi ne akan iyaye su kula wajen tarbiyyar 'ya'yansu, meye 'ya'yan nan suke aikatawa, su waye abokansu, maganan karatunsu, ya ina suke shige da ficensu, gaba ɗaya wajibi ne a kansu sarkar lura. Abin takaici sai ga samu ainihin wani magidancin za ka samu ainihin 'ya'yan shi bai taɓa ɗaukan ɗan shi hannun shi ya je ya kai shi inda zai koyi sana'a ba, amma kuma sai ka ga yaron nan ya je ya kawo mai wani al'amari, wani abu na gudunmawa a cikin haƙƙin shi wanda ya kasa, domin yaron ma ya taso bai samun abinci, bai samun abinci da zai ci. Akwai iyayen da ba san inda 'ya'yan suke kwana ba. Kaga wannan musiba ce babba, amma kuma yaron na haka zai je bai taɓa samun mai sana'a ba. In ya kawo wani abu, ya kawo gashi abin da za a taimaka a ci a gida, sai ga uban nan yana murna, ai wane ya zama abin nan, ya yi abin.
Ba gani talauci kenan ya taka muhimmiyar rawa wajen sa shi wancan uba.
To ai To baka ji ba, ai addini cewa idan kana da daman aure kai aure. Aure bai ba dole ba ne. Wannan shine magana gaskiya. Aure ba wajibi ba ne. Aka ce wanda yake da daman aure a cikin ku, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, to yayi aure. To idan daman nan da aka ce ta ƙunshi dama ta lafiya, dama ta dukiya, dama ta abin nan hankali da sauransu. So wajibi ne idan mutum bai da daman da zai iya ɗaukan ɗawainiyan iyali, to ba a wajabta masa aure ba, sai ya haƙuri. Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da mafita, sai ce sai a ci gaba da azumi. Ya ci gaba da azumi yana addu'a. Akwai addu'o'i waɗanda ainihin addini ya koyar da mu wanda mutum zai riƙa yi, wanda za su taimaka masa wajen kare kanshi da mutuncin shi daga sha'awa da kuma abubuwan da za su sa shi zubar da mutunci. Sai mutum ya ci gaba da wannan. Amma mutum bai da hali da zai tarbiyyanci yara, amma kullum burin shi matan shi ta haihu, burin shi kuma da an haihu nan ya tsallake ya yi gaba, shi kenan fa. So kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zai yi shari'a da ƴaƴan shi a gaban Ubangiji, kuma wallahi wallahi zai yi wuya ya sha. Saboda menene? Allah madaukakin sarki ya riga ya ba da amana, kuma an riga an mana karatu, malamai sun yi karatu. A yanzu babu wani uzuri da mutum zai ba da. Kana gida a kwance zaka ji karatu. So game da addini ko sharuɗa na addini Ko wato ainihin matakai da yadda ake addini ko tarbiyya ko sauransu, mutum ba shi da wani uzuri. Kawai kai ƙoƙari, mutum ya ƙoƙari ya bi abin da aka ce. ‘Ya'yan nan ya tabbatar da cewa ya koya musu sana'a, ya lura da su wane ne abokansu, ya lura da waɗanda suke mu'amala da su a cikin anguwa, waɗanda suke zuwa gidan shi, abokai da suke zuwa gidan shi, da kuma ɗan inda ɗan shi yake zuwa. So waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su taimaka wajen gyara tarbiyya. Amma a ce ka tura yarinya, musamman misali mace, kun tura ta makaranta ko kuma ta tafi kawai ta fita, ita take zuwa kuma tana taimakawa, to me take yi? Wani sana'a take yi?
To kilan aya cewa jama'a arziki ne suke mata hidima fa.
Jama'a arziki, wato wannan wata al'amari na wanda yake na shubuha ko wacce na sakakiya, domin babu yadda za a yi babu aikin fari ba na baki, yarinya kawai ta riƙa samun kuɗi tana kawo ma iyaye, kuma iyaye ba za su tuntuɓa ba, su riƙa ansa suna lashewa suna san barka. Su kan sun san cewa yarinyar nan ta faɗa wata burma wadda ba za ta bille musu ba, ta faɗa halaka. Domin su kan samarin zamanin suna cewa a baki da baki dai ba laifi ne, ko ba nan baka ba laifi ne. To kaga duk irin wannan wata musiba ce wanda su matan suna yin amfani da wato ainihin abin da Allah ya musu, halittar da Allah ya musu, suna zuwa suna bayarwa ana ba su. Kaga wannan wani masifa ne wanda wato ainihin ya kamata iyaye su dawo cikin hankalinsu, su dawo cikin taitayinsu, su rungumi 'ya'yan nan, amanan da Allah ya ba su su runguma, sannan su yi iya ƙoƙarin su wajen ganin sun kare su daga dukkan wata ɗawainiya, wani nauyi wanda yake a kansu. Domin nauyin nan na kula da lafiyansu, kula da inda suke kwana, kula da abin da za su je, da dukkan wasu ainihin lalurori na rayuwa wanda ɗan adam ba zai rayu ba sai da su. To nauyin nan ya rataye ne akan iyaye, kuma wajibi ne su tabbatar sun tashi tsaye don ganin sun sauke wannan wato ainihin nauyi. Domin idan ba su sauke ba, lallai Ubangiji yana madakata, kuma wallahi summa tallahi sai ya tambaye su akai. Za a zo ranar da ainihin kamar da Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin yau mai firil mar'u min aki wa ummihi wa abi. To uwa da ɗa za su gudu, za iyaye da yaya za a guji juna, domin a wannan ranan Allah madaukakin sarki ya ce wa li kulli imri'in yawma idhin sha'ani yughnihi. A wannan ranan kowa al'amarin shi ya ishe shi, kowa yana ta kai ne. Domin idan ɗa ya ga uba zai zo ya ce, ya babana, ba za ka taimaka min da ɗan koda ƙwayan zarra ba na lada in samu na haye? To shi ma ɗan haka zai zo ya nema a wajen yan shi, ya ce baba, ya ce ma ɗani na wahala da kai kaza kaza, ya faɗi ɗawainiya da ya yi, amma ɗan nan zai ce ina ni ma ta kaina nake a yau. So musamman a wannan lokacin idan iyaye suka yi sakaci da tarbiyya, wallahi summa tallahi na ga da lahira za su ga mamaki, mamakin da kuma nadamar da ba za ta yi amfani ba.
Tun da an riga an je madakata.
Tun da an riga an je madakata, an riga an kai madakata.
Bari in waiwayi shi Hussaini. Kusan idan muka kalli wasu abubuwan, ‘ya'ya za su ce muna tafi madogaran da muke abin nan. Ai inda samarin ba su zo wurin mu sun ta yin hidindimu ba, ba za su ba kuma abin ba a bai da hannun kyauta baya. Da ba shi. Sun ba mu da mun karɓa mun abin nan. Ba gani abu taɓa warawa ta bisu. Domin yanzu yawanci abin da matan gida suke kuka da shi shine namijin da yawa, maza da yawa za ka sun je sun bai ƙirji sun yi wa mace hidima a waje. Amma ba za su iya yi ma gidansu ma irin waɗannan hidimun da ya kamata ba. Ba ka gani laifin maza ne da ba sa zuwa irin waɗancan wurare suna yi ma 'yan matan can ko kuma yaran can da iyayensu suke da sakaci, ɓarin kuɗi za a sa da ba kai ga irin wannan matsayin da ake ciki yanzu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi ahad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, amma ba'd. A gaskiya wannan baiwar Allah ta kawo maudu'i mai matuƙar muhimmanci duba da yanayi da zamani da aka tsinci kai. Wannan kusan dukan abu zaka samu yana faruwa unguwanni, gidaje, in babu a wannan gidan zaka samu a wannan gidan. So wannan abu ne wanda ya kamata a ce a tsaya a masa duba na nazari da tunani, da kuma a dinga ƙoƙari ana faɗakar da al'umma lokaci bayan lokaci akan irin wannan matsala. Wato masu magabata suna cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so, to haƙiƙa zai samu wanda baya so. Game da tambayan da ka yi na cewa ba a tunanin cewa samarin ne da ba su zo ba da kaza kaza. So ai wannan gaba ɗaya kamar yadda mai bayani ya bayani, akwai sakaci na tarbiyya. Bai kamata a ce misali ke Shi namiji a koda yaushe mai biye wa zuci, mafi yawan maza sukan yi ƙoƙari wajen biye wa zuciyarsu, wajen biye wa wato ainihin samartakansu, tunda za ka samu samari ne suna wata gaba wanda ba sa iya bambance damansu da hagunsu, wanda gaba ɗaya hangensu bai wuce hancinsu. Ƙoƙarinsu a koda yaushe shine su gusar da wato ainihin buƙatarsu na lokacin da suka tsinci kansu, ba sa tunanin meye zai je, meye zai dawo. So kaga wannan wajibi ne na iyaye su dinga ƙoƙari suna jan yaransu, suna nuna musu, suna ɗora su akan hanyar da ya kamata. Domin kamar da Allah madaukakin sarki ya bayani yake cewa a dukiya da 'ya'ya dukkan su abin tambaya ne a wajen abin da Allah zai tambaya akan su rana, amana ne Allah madaukakin sarki ya ba mu. So wajibi ne daga samari ɗin da 'yan mata ɗin kowanne iyayensu su dinga ƙoƙari suna jan su a jikinsu, suna nuna musu menene ya kamata. Wani ba za mu manta ba, akwai 'yarmu wanda wani ya zo yana neman ta, ya kawo mata abubuwa, ya kawo mata waya, wasu sun bata abu, amma menene muka yi ƙoƙari duk muka maida musu. Saboda menene? Daga lokacin da kai saurayi, ku iyaye kai kuka bari shi saurayi ya zo ya fara ɗawainiya da yarku, ya fara mata wani hidima, yana kashe mata kuɗi, to fa daga lokacin ne zai fara tunanin cewa akwai wani ɗan haƙƙin shi a kanta. Kuma ita ma daga lokacin ne za ta fara jin
A to daga kawai ya ɗan sai mata waya salula sai ce akwai aiki.
a to malam Shagari
Ba haƙi ba, yana nufin da ɗawainiya, authority, ma'ana shugabanci, yauwa,
authority, sai a fara iko, shugabanci, ka fahimta, ikon sai dan haƙƙin da nake abin nan shine ba wai nauyi ba, haƙƙi na shugabanci, na iko.
ba wai nauyi ba na iko da ita shugabanci.
Wato iko sa ta yi ko ta bari.
Yauwa, sai fara tunanin cewa shi ma fa yana da faɗa a ji akanta, zai
Yauwa, ko ta bari.
To inda auren ta zai ba gari ya kamata fa ba tsara mata doka tun daga waje.
iya abin nan. To ai malam Shagari, ko da a ce an zo iyaye sun shiga an yi magana gemu da gemu, to ba a buƙatan wannan ta fara aukuwa in dai ba wai an miƙa masa ragaman 100% ba ne.
To.
Saboda kamar da matan su kan suke cewa akwai samarin shago, akwai namijin da zai zo shi ya je ya yi hayan iyayen bogi, ya kawo kaya, ya je ya yi shadda, ya komai da komai, dan dai mene?
Bogi.
Dan dai ya cimma muradin shi. Ka fahimta? So wajibi ne ga iyaye su yi ƙoƙari kada su ba saurayi wata dama da har zai zo ya wato ya dinga ba yarinyarsa abu, yana mata abubuwa, har ya fara jin cewa shi ba yana da ta cewa a kanta. Ko kuma ita yarinyan, ka san kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bayani, yake cewa ita zuciya an halicce ta ne da san wanda yake kyautata mata. So wannan kyautata matan da yake yi na yau da gobe sai ya sa ya ribace ta, ya ribaci zuciyanta har ta fara jin cewa eh lallai wane yana son ta, sannan kuma zai iya faɗan mata ta je. So kaga wannan gaba ɗaya su iyaye a matsayinsu wanda suka ga yau suka ga gobe, su ne ya kamata a ce tun a karan fari su dinga ƙoƙari suna dakatar da irin wannan al'amari. Sannan shi kan shi ɓangaren samari ɗin, wajibi ne uba ya sa ido akan yaran shi, me yake yi, wajen wa yake zuwa, su waye abokan shi. Ba wai kawai ka bar shi saurayi ya tafi haka ba, domin abokai su kansu suna jan yaro. Akwai abokai waɗanda yaro bai da wani hali na banza ko na wani abin, amma haka zaka ga sun zo sun ja shi. Su kaga gaba ɗaya wajibi ne na iyaye su sa ido, su sanya ido akan wato ainihin 'ya'yansu duka ɓangarorin guda biyu. Ba daidai ba ne ba a ku a matsayin ku na iyaye, namiji ma ya kawo maka abu kawai ka ansa ka lamushe kai shiru, kana tunanin abu na wajibi ne ka tambaye shi ina ya samu. To ina kuma ga a ce mace wanda an san cewa mai rauni ce, ba za ta iya zuwa ta je ta ɗiba kankara ba, ba za ta iya zuwa, duk da yanzu ana samu, amma mafi yawa dai ba za ka samu ta je ta yi wani abin nan ba.
Ɗan toshi na ne da kilan aka yi lokacin.
Na'am.
Na ce kilan ɗan toshi ne da aka yi lokacin da aka zo aka ga abin ka ana so.
A to wannan ma shi yasa nake ankarar da iyaye, daga toshin nan sai a toshe mutum gaba ɗaya, sai ga an zo wata ɓarna babba ta zo ta faru. So kaga gaba ɗaya ya kamata a ce ne a dinga sa ido. Kyauta a cikin samari da 'yan mata a cikin soyayya abu ne mai kyau, wasu kan ce takan ƙara soyayya, amma fa ya kasance tana da iyaka, ba wai ba tana da iyaka da ka'ida, ba wai mutum kawai ya zo ya ɗauko wayan 40,000, dubu duk kyautan da ta wuce
Soyayya tana da ƙa'ida limit.
Ta amma ga misali tun da ka ce tana da iyaka, kamar wani irin iyaka take da shi?
5,000, wallahi wallahi wannan Shagari a cikin abin da akwai matsala. Eh, magana nake.
Salon kyautar misali.
Yauwa, kada ya zamana a ce saurayi, ku bari saurayi ya zo ya ma yarku kyautan da zai gigita ta, kyautan da zai tafi da imaninta, ya ba ta abin da
Ya ba ta abin da ya wuce abin da ku za ku ba ta.
To akan samu kyautar da ke gigita mutum yanzu.
Kukan gaza bata. A Malam Shagari, ka manta ne a shekarun bayan ce ko wani dan siyasa in yama wani kyauta sai ka ga kawai ya faɗi ya suma. To ina kuma misali a ce gaba ce.
Ma'ana Malam Shagari, abin da ake magana kyautar ta zama kyauta, ɗawainiyar ta zama ba wai irin wanda za ta ɗauke rayuwa ba.
Ƙwarai da gaske.
Ma'ana ta zama daidai saffa saffa, ba wai kawai mutum ya zo ya zama komai suturin yarinya shine, ainihin kuɗin makarantar ta shine.
Ta ɗauke hankali.
To kaga wannan an shiga wani al'amari. Ni ban yadda wai saurayi ya zo ya riƙa ma yarinya sutura ba.
Wallahi shiga na.
Wannan shiga haƙƙin iyaye ne.
Shi yasa
Wannan shiga haƙƙin iyaye ne ya kamata.
A to wannan zance anya ba salo ba ne na rawa.
A ba salo
A matsala ne. A malam, idan aka ɗauke ta ɗungurungun aka kai shi gidanta, idan ya ga dama ya siya mata turamin kwari gaba ɗaya da na singa da na duka kasuwannin duniya ya siya mata, wa zai ce masa ya yi laifi?
Mm.
So amma irin waɗannan kyaututtuka waɗanda suke wuce gona da iri, wato al'amura ne waɗanda za su janyo ɓarna. Domin ita yarinya su kamar da ake bayani, ita fa zuciya babu abin da ta sani daga so sai ki.
Ƙwarai da gaske.
So ita kuma kamar da manzo Allah ya faɗa mana formula ce, Allah ya halicci zuciya akan abin da take so, akan mai kyautata mata, ta so mai kyautata mata.
Mm.
To wannan abubuwan da zai riƙa mata, iyaye ya kamata su sa ido. Ba wai an hana kyautatawa ba ne ko ba da kyauta, a'a, amma ya zama daidai gwargwado.
Akwai limit.
Ba wai kawai ya zama duk wata hidima da yarinya ta so mata za su yi anko saurayinta, sallah ta zo saurayinta, maulidi ne ta zo saurayi. To su ina amfanin iyayen?
An
To wakilan ba su da shi ne tunda sun ga dai kuma yaron na aure zai yi.
To ba su da shi, ai shi yasa ake so a rayuwa Malam Shagari, shi yasa ake so rayuwa arziki fa shine mutum ya haƙura, ya haƙurƙuntar da zuciyar shi, ya wadatu da abin da Allah ya bashi, shine arziki.
ka wadatu da abin da kake.
In Allah zai ba mutum dukkan kuɗin duniyar nan, idan ya kasance Allah bai sa mai wadata ta zuci ba, bai wadatu da wannan abu, to kullum zai riƙa ganin shi ainihin yana baya, shi ba shi da shi, shi talaka ne. To amma Allah ya ba mutum wadata ta zuci, dan naira 5,000 ko 10,000 da yake ɗauka a wata ko a abin nan dan business ɗin da yake jarin da bai wuce wannan adadi da muka bayani ba, to kaga zai sai ishe shi ya wadata da shi kuma ya ji daɗin shi. So wannan shi ne wadatar zuci. ‘Ya'ya a ƙoƙari a tarbiyyantar da ‘ya'ya su haƙura, su wato ainihin kama su daidaita matakin rayuwansu da arzikin iyayensu. Amma idan suna kallon iyayen abokansu ko ƙawayensu ko kuma suna kallon arzikin samarinsu, suna biyewa domin su je su samo wani abu, to daga nan fa wallahi wallahi al'amarin da zai biyo baya zai zo ya zama ya buwaya, ya gallabi iyayen kuma ya gallabi iyayen. So wannan haƙƙi ne akan iyaye su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa sun daidaita tunanin 'ya'yansu akan haƙuri da abin da mutum yake da shi. Wannan ita ce rayuwa kuma shine arziki.
To Allah ya sa mu dace.
Kuma abin da ya kamata kenan.
Kafin mu wargo cikin zauren barin je wajen masu kallon mu da sauraron mu.
Na.
Mai sauraro, idan yanzu ka buɗe akwatin rediyon ka ko mai kallo yanzu ka buɗe akwatin talabijin ɗinka, kana sauraron shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Yasa. Kuma a cikin zauren mu a wannan rana muna karanta wasiƙar Maryam Faruk da ke unguwar Sunusi Kaduna, sannan muna tare da Hassan Yusuf Fitilla da ke Kafur DIC Kaduna da kuma Usaini Yusuf Fitilla da ke Kakuri DIC a nan cikin garin Kaduna. Kuma mai kallo da sauraron mu za ka iya tura mana saƙon rubutacce akan namban waya ta 08034891544, 08034891544, wato 08034891544, kai tsaye a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Kafin dawo cikin zauren da kamar da na ce bari in ɗauki wasu gaɓa ɗaya zuwa biyu, in ta kama ma guda uku kafin dawo cikin zauren namu ka'in da na'in. Sai ba Umar da ke ɗan mani na masoya Zara ta Annabi da ke unguwan Shanu ko unguwan Kanawa na cikin garin Kaduna, Ibrahim Zango, Abbati da ke Mando a nan cikin garin Kaduna, duka da ke zauren Mai Gida Barka da Rana mun ga saƙonninku na fatan alkai. Dr. Isa Hamza Layin Hakimi da gasa, Muhammad Dalib Kajuru PRO na ƙungiyar masu sauran shirin Mai Gida Barka da Rana sun ce ina godiya ƙwarai. Din da ya ce marawa kai da bakin zaure ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Da ƙarshe ba ina jan hankalin magidanta da su ji tsoron Allah su kyautata ma matansu, su ma matan su kyautata ma mazansu.
Su ma matan su kyautata wa mazansu. Ina ganin idan aka yi haka za a samu daidaituwa da jin daɗin zamantakewa da kuma tausaya ma juna. Sako daga Muhammad Ɗalib Kajuru, garkuwan Allah da Dawa Magen Dabino MON. To garkuwa, sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan mai sako ko ce ake shirin mai gida, barka da rana, assalamu alaikum, fatan alkhairi da kuma jinjina a gare ku. Suna Nasir Salihu Lafiya Adami Rai daga a garin Kaduna. Na da kike da baki na muku fatan alkhairi. A gaskiya iyaye suna taka rawar gani, suna taka rawar gani wajen lalacewar 'ya'yansu. Waɗansu daga cikin iyaye, musamman iyaye mata, za ka ga da sai ga da rana ta fito, sai ga mahaifiya ta ce ok, da zarar manomi ya zo, masoyi kenan, sai ga an ce a leƙa wai a gani da me ya zo, mota ne ko mashin ko keke ko kuma ƙafa ya tako. Amma ba ta samu aiki ba, ta dafiya ta tambayi yarinyar, shi kuma wannan da me ya zo, me ya riƙo, ya kaza ya kaza yake. Ƙoƙarin ta dai shine tana fata ta ga cewa ɗan samu mai kumfar susa wanda shi zai zama to abokin rayuwar ɗiyarta. Gashi iyaye maza babu ruwan, sai su zura ido suna kallon irin wannan abubuwan na faruwa, amma ba su tsawatarwa. Fatan mu Allah ya sa magidanta su ji su gyara dar a gudu tare a tsira tare. Daga Nasiru Salihu Lafiya Adam Rai da ke Rigasa a nan cikin garin Kaduna. Awal mai kalanzir ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. Allah ya sa Hassan, Allah ya sa haka, amin. Hassan da Hussaini, kun muna burge mu ƙwarai da gaske, muna jin daɗin da kuke gabatar da shiri. Daga Awal NNPC Office Kaduna. To Hassan Awal, sai mu ce muna godiya. Wannan mai sako ke cewa ni daga Hakur nake. To daga Hakur ba suna. Mun fahimci daga Hakur kake. Wannan kuma ke cewa salam shirin mai gida, barka da rana, fata alkhairi gare ku Usman, kai da baki da muku fata alkhairi. A gaskiya akwai wasu akwai sakai sake ga iyaye wajen sakaci ga 'ya'yansu. Kamata yi iyaye su ɗauki nauyin da Allah ya ɗora musu, su sanya idanu a kan batun 'ya'yansu. Wannan to ƙarshe dai ya ce sunana ɗan to daga Maryam Fa'iza da ke haɗa mani, rubutun ya ci kurkuɗe. Muna fata za daga gyara rubutu. Wannan mai sako ta salam na dawaki na maka fata alkhairi Hassan da Hussein, barkanku da zuwa wannan zaure mai albarka, da fatan za ku tashi lafiya, amin. Sako daga mai sauraron ku ko da yaushe Honorable Bala 112 da ke kwanar Cancangi a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sako ta salam, barka da rana, ina muku fatan alkhairi Malam Hassan kai da Husaini, ina jinjina a gare ku. Daga Raja'atu da ke da gasa a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sako ta salam zaro mai gida, barka da rana, fata alkhairi a gare ku, ina muku fatan alkhairi. Sako daga Mustapha Yakub Iru da ke nan cikin garin Kaduna. Shi ko mai sako ta Islam zaro mai gida, barka da rana, ina muku fatan alkhairi da irin faɗakarwar da kuke mana. Sako daga Amina matar Jamilu mai ɗori layin dattawa Rigasa a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sako ko cewa salam malamai, barkanku da yau, ina muku fatan alkhairi, ina jan hankali zuwa ga iyaye da su hana 'ya'yansu karɓar komai daga hannun samari ba tare da sun aure su ba. Nasiru da ke da gasa a nan cikin garin Kaduna. Kafin in ci gaba da wata wasiƙar, chairman na Ɗanmani Social Media M Kabir Lopez Director, muna maka fatan alkhairi, kai ma kamar da kace kana mana fatan alkhairi. Dr. Isa Hamza Layin Hakimi da gasa, kai ma mun ga saƙon kamar muku fatan alkhairi. Wato akwai wani abin da mutane suke ta kokawa, wai samari kamar su daina ma bayawa mata kyautar kuɗi.
Na'am.
Anya soyayya ta ci gaba da lasting kuwa? Za a ci gaba da yin soyayya kuwa a zamanin nan in har aka ce samari za su ɗauki wannan shawara a daina ba da kuɗi su karan kansu iyayen fa a cikin gida, kamar da ita mai wasiƙa ta ce Wasu iyayen in yarinya ta dawo sun ce me ya baki, sannan ya kin tambaye shi maganan kuɗin nan, ki ɗan a wasu masu ke kuma yayin dabara, ki ce mishi ana buƙatan kaza, ki ce mishi kaza. To daga nan ne kilan zuciyar za ta fara kwaɗayin ta koya irin wannan.
Za ta karkata zuwa cewa eh.
To idan har tafiya ta tafi aka ce samari da irin wannan kyauta, anya kana kallon soyayya za ta iya ɗorewa kuma rayuwar yaran za ta iya kasancewa cikin kyakkyawan yanayi, za a zauna lafiya kuma da iyaye masu kwaɗayin a bayansu wani abu.
Sosai. So, ƙwarai da gaske Malam Shagari, dalili kuwa shine in dai ana buƙatar rayuwa ce mai albarka, rayuwa nagartacciya, tsaftatacciya, wacce ake neman fuskacin Ubangiji da ita. So ina tunanin wajibi ne a cire wani tunanin duniya a ciki. Saboda ita duniya nan gaba ɗaya ruɗi ne na shaiɗan. Saboda da wannan abun ba ni ba ni ɗin nan da ko kuma abin da ake abin nan da shine barna take faruwa. Shine gwadabe, ita ce hanyar da ake ɗauka kaga an je barna tana faruwa. Saboda mafi yawan mazan wasu sukan ba da ba don Allah ba. Wani za ka ga zai ba da amma shi burin shi duk abin da yake bayarwa burin shi ya bi kadin abin da yake bayar.
Ka ji ta irin ya dinga rubutawa tashin tashina na kanawa, sai an zo ba ba shi auren bai ce.
Ina baka ji abin da wani yake, baka ji bayanin da dan uwa yake bayani yake ce wasu suna tunanin kawai ki bani ne na baki.
Ba laifi ba ne in ji wasu kenan.
Ba laifi ba ne. Kawai shi wannan wani ma ba zai ba da ba sai ya ga ruwan budurcin nata ya masa. Ko ba haka ba? Saboda shi ne abin da yake sawa ya sa ya janyo hankalin shi wajen ta, ya zo wajen ta, to shi ne zai bata.
Ya janyo hankalin shi.
Kuma mafi yawa za ka ga in har suka fahimci cewa ba abin da suke nema ba za su samu sai suka wuce. Kaga ba dan Allah kenan aka zo ba. Shi yasa kamar yadda wani mai wasu kage abu na komai a yi ƙoƙari a sa shi a gina shi dan Allah. Duk abin da aka gina shi dan Allah to shine yake ɗorewa kuma shine ake samun albarka a cikin shi, ake samun nasara a cikin shi. So wannan ba ni ba ni din wai iyaye su dinga abu nan. Idan ka lura iyayen da suke wannan sa wannan yaran su su tambaya ko a ba da a ba da, ba wai iyaye ba ne nagari, ba za a ƙirga su daga cikin iyaye nagari ba tsakani da Allah.
A ba da, a ba da.
Saboda kina nuna ma yarinyar ki a to sai kai ka fassara ma kanka.
Ina za a kai su kenan aje su?
Ni dai na ce ba za a sa su a cikin nagari ba kai tsaye.
To ai to abin a nan wurin ba ka kallon da yawanci talauci yake yi ma waɗansu gidaje.
Malam Shagari
Hausawa sukan ce talauci ba hauka ba ne. Sannan kuma za su sa kamar yadda yake abin duk wanda wadatan zuci ita ce laisal ardu gina
wadata. Walakin gina nafs.
wala gilan nafs. Ita wadata ta zuciya shine kada ka wadatu da wai abin da kake, saboda kamar yadda dan waye bayani, ko da duniyan nan za a ba mutum, wallahi wallahi in Allah bai sa masa wadatan zuci ba sai ka ga gyararsa ma to me yake da shi, me zai abin nan. Amma kai da kake da dan kuɗinka kana ɗan abu nan ɗinka naira 100 ɗinka sai ka ga ka ji daɗi da ita, sai Allah ya sa maka albarka a ciki, sai ka wadatu da ita.
Wato Malam Shagari, abin da ake magana ba wai a hana kyauta gaba ɗaya ba. Ita kyauta misali in muka duba ɓangaren abin al'amarin da ya shafi soyayya, ai kyauta ma a cikin soyayya in aka je ita duniyar masoyan gaba ɗaya ai ba wai wata abin bajinta ba ne, domin a cikin duniyar masoya ɗin zunzurutun soyayyan shine abin buƙata, shine abin buƙata, ba wai abin da zaka bata ba.
Shine abin dubawa, abin kuma buƙata.
Shi yasa suke cewa kyautan masoyi bai kaɗan, ma'ana ba wai yawan abin ba ne. To amma kuma ai su mutanen zamanin nan yawan abin suke dubawa, ainihin kuɗin, madarar kuɗin ake dubawa ko kuma madarar abin da za a samu ake dubawa. To kaga wannan abu kuma in ka duba ya sha bamban da wato ainihin ka'ida ko in ce duniya ta masoya, sannan kuma ya sha bamban da shari'a. To kaga wannan wata son zuciya ne fafar kawai aka tunkara.
Sannan kuma wannan Shagari ita soyayya, ita kyauta ma a cikin ɓangaren soyayya ai ɓangare kaɗan ne ta ɗauka.
Domin
Saboda in har kana son mutum dan Allah, Malam Shagari, ita soyayya ma da kake ganin ta, in har kana son mutum to wallahi tausayin shi ma za ka dinga yi.
dole.
Shi yasa muke cewa kana ji kana shi yasa ake cewa duk soyayyan da babu tausayi a cikin ta wallahi bata cika soyayya ba.
To ba tausayin ba ne ke sa a ɗauko abin a bar a
Hakan nan in kana son mutum kuka tafi a cikin soyayya, soyayyan ta ne haka nan sai ka ji kawai in ka tuna shi sai ka ji hawayenka ya sai ka ji idonka ya cika da ruwan hawaye, kawai kana tausaya masa. Kuma sai ka ji ko menene ita matan gaba ɗayansu za su dinga ji junansu, ko menene nake da shi zan ɗauka na bawa ne, ita ma ko menene nake da shi zan ɗauka na bawa.
to fa.
Sai ka ga ita ba ta so ta anshi nata ba nashi, shi ma bai so ya anshi nata, saboda duk gaba ɗaya ana tausaya wa juna cikin soyayya.
Ana rigaggeniya wajen yawa.
To
Ka gane wannan Shagari?
So ya kamata ce mutane su fahimci wannan, ba wai kawai ku zo ku dinga ana wai soyayya kaza, a zo wai ana kuɗi. Wallahi wallahi ma Shagari, kyauta irin wannan da wannan zamanin ba ta daga cikin soyayya. Ba ta daga cikin soyayya. Kawai ana son abin hannun mutum ne, ko kuma kawai ido ya rufe, ko kuma yau da ta ma mutane bulala shi sai kaga suna bin wannan Sun kiɗime, suna ta fagamniya, sai kaga sun rasa ma waye ma masoyin nasu na gaskiya.
Sun kiɗime. Kuma wannan Shagari, maganar tausayi, ita soyayya gaba ɗaya tana da alaƙa da tausayi. Soyayya ba ta cika sai da tausayi.
To.
Shi kuma tausayi ya kaskashe biyu ne.
Mun kira malaman suna sun shigo zaure.
To wannan Shagari, Allah madaukakin sarki shi ma da ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, ya ce ya halicce mu maza da mata, sai ya sanya sha'awa tsakanin tausayi Da soyayya da tausayi.
Da soyayya. Mawaddata wa rahma.
Yau mawaddata wa rahma. Idan ka je ka duba bayanai, malamai da dama sun yi bayani akan wannan al'amari.
To dakata. Wata ta yi wani wasiƙa.
Na'am.
Ta ce da ta tsaya ta fahimci bayanan ku tsaf, ta gano cewa akwai rowa.
Wa cikin bayanan?
Eh, akwai salo na rowa a cikin abubuwan ku. Yanzu bari mu koma ga shi mai gida. Idan irin wayannan abubuwa suka taso suna faruwa a cikin gida, ta ya kamata mai gida ya gane cewa baraka na shigowa cikin gidansa? Irin wannan ba har ya
Ta yadda zai gane shine zai fahimci cewa abin tunda misali gidan shi ne kuma ya san me ya kawo, sai ga hidiman tana sama da abin da ya kawo.
Tana
Kaga tun daga nan dole
Akwai alamun tambaya.
Misali ya saba dan siyo dan kifi ne a waye kaza kaza, kawai sai ga kawai an zubo nama baja baja, ko kuma an zo an kawo wasu drinks, wasu kayan shaye-shaye baja baja.
To baka gani a koma iyayen da ba sa yadda ma in an sauran ya ba da ita uwarta dan sai ta aje kawai a ta tara kuɗi ana dan siyan kayan ɗaki, ana rage abubuwa da shi. Ba gani wasu kuɗaɗen ma iyayen maza ba sa sanin abin da yake faruwa cikin gida.
To ai shi yasa gaji a baya na ce maka wannan ba za a sa ta daga cikin uwa ta gari ba. Kuma wannan yana daga cikin laifin miji. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata a ce mu maza da matan ma gaba ɗaya, idan za ka yi aure ka san wa za ka aura tun wajen, kamar yadda wani mai tarbiyyar a wani littafi yake abin nan, tun wajen neman aure za ka fara wato ainihin ba yaranka tarbiyya, shine ka nemo musu uwa ta gari wanda ta yadda da kai, ta yadda za ta zauna da kai, sannan kuma ta tabbatar a zuciyarta ba za ta ɓoye maka komai ba, za ta zauna da kai a duk yanayin da ka tsinci kanka na hali na rashi da rayuwa gaba ɗaya, duk inda aka tsunduma za ta kasance tare da kai. To amma ka je ka auro wanda take ɓoye maka abu, ko kuma ma tun wani fa wallahi wannan Shagari tun kama auren zai gane cewa wannan na aure ta akwai matsala, wannan na aure ta akwai matsala, sai kuma sai ga ya je ya aure ta. Shi yasa nake ce ma mutane a cikin aure, in har zaka aure, in dai mutum zai yi aure, in har mutum zai yi aure, ɓangaren soyayya malam Shagari ba ta wuce kashi 30 ba A cikin 100.
cikin 100. Na abin da ake
Na abin da ake buƙata yayin da za a yi aure, wajen haɗuwan aure ba ta wuce kashi 30 ba. Kana son ta, tana son ka, kun wannan soyayyen naku da ya kulle, to akwai wasu abubuwa, akwai kashi 70, sauran kashi 70 wanda dole ne ya kamata a ce su abin nan, domin idan wannan kashi 70 din ba su cika ba, wallahi malam Shagari ko an yi auren ba zai soyayya sai ta watse.
Soyayya sai ta watse, ta
Yana daga cikin abin da yasa zaka ga yanzu a zamanin nan aure yana yawan mutuwa, saboda kawai an sa soyayya a gaba. Wani ma soyayyan ma kawai zatin ta yake kallo, yake son ta.
Sha'awa ce bai ma sani ba.
Sha'awa ce bai sani ba, soyayya bane, kawai sha'awa ce. Kila ita ma, ita kuma wannan me take dubawa, ita kuma aljihun shi take kallo.
Shafa tsawon lokaci ana
Ita kuma aljihun shi take kallo.
To, kowa da abin da yake
Ka fahimta? Kowa da abin da yake ai to su kwaɗayi, su ma kwaɗayi, amma su nasu na kuɗi, su kuma nasu
Jaraba.
na dire da abin nan. Su kaga gaba ɗaya dole ne a fahimta, a lura da cewa ba ma ainihin soyayyan bane abin dubawa, don yana daga ciki a duba a ga wannan genotype ɗin da ake yi a Ɓangaren lafiya, ɓangaren halayya, ɓangaren abin nan, duk waɗannan ɓangaren iyaye ma gaba ɗaya, duk waɗannan yana daga cikin 70 ɗin da ya kamata a ce a duba a gani shin za a iya ma zaman auren, ba wai ainihin soyayyan ba.
Ɓangaren lafiya.
Yana daga cikin
Malam Shagari, ni na ga waɗanda ni na ga waɗanda suka yi
Menene 70?
Ma'ana kashi cikin 100.
A cikin 100 soyayya ai kashi 30 ne. To ni na ga waɗanda sun kwashe shekara 8, sun shiga suna cikin shekara 8, malam Shagari, kuma gaba ɗayansu suna son juna.
Aka bata.
To amma da suka zo da shi namijin ya duba ya duba ya ga cewa fa lallai akwai matsala, Saboda a cikin wancan 70 ɗin akwai kurakurai akwai abubuwan da ba su abin nan, kuma wallahi suna son juna, ba wani matsala ba komai, kawai sai ya haƙura Eh mana, kuma ita tana so.
Da ita.
To kaga shi yasa muke faɗan ma mutane a koda yaushe, kada mutum ya bari zuciyar shi ta dinga jagorantar shi akan al'amura. Ka sa hankalinka da tunaninka su ne za su maka jagora, ba wai me nake so ba. Ita zuciya so kawai ta sani Da ƙi, ba ta san me ya dace ba, me ya dace da ni na yi, me bai dace da ni ba na guje shi, da ita ba ta san wannan ba.
Da ƙi.
So kaga wajibi ne a ce mutane su dinga lura da wannan yanayin, menene ya dace, me bai dace ba, hankali na me ya dace da ni, me bai dace, me ya kamata in yi zan in taimaki rayuwata, in taimaki gobe na, in taimaki yarana. Su kaga duka wannan abun dubawa ne.
Allah ya sa mu dace. Na'am, bari leƙa cikin zauren mai gida barka da rana na WhatsApp. Da na ga muhawara ta tifki a ciki, ana ta faɗin ra'ayi ko albarkacin baki. Yan Kabir Ɗanmani ya ce sunana wato Yan Kabir Ɗanmani Lopez, shugaban Ɗanmani social media da ke Kaduna. Yau fa muna jin sharhi ƙwarai da gaske, muna kuma yabawa. Alhaji Rabiu Garo mai rediyo da rikoda da ke kasuwar Kawo na cikin garin Kaduna ya ce a yi masa jinjina da fatan alkhairi ga wa'innan baƙi. Allah ya ba da ladan tunatar. Baba na ce da ke yan gwaran Tudun Wada Kaduna sallama ya ce wa dawaki fatan alkhairi a gare ka tare da baƙin mu na wannan zaure mai albarka, ina musu fatan alkhairi da kuma jinjina a gare su. Suleiman Umar da ke Ɗanmani ya ce suna na masoya da kayan Ɗanmani, lallai wani baƙi mu ya kama ya cancanci a jinjina muku bisa namijin ƙoƙarin da kuke yi wajen ilmantar da al'umma a wannan lokaci. Momi Muhammad Kainuwa ta ce assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, ina ma gabatarwa barka da ƙoƙari. Sannan tagwaye ina muku fatan alkhairi, fatan za ku tashi lafiya, daga Hajiya Momi Kainuwa, unguwar Ma'aza, Kaduna. Amma dai wannan da akwai salo irin na rowa a cikin bayanan cewa kar a ringa
Tana son a shari'a kan wannan.
Kar a ringa bayawa mace wata kuma hada cewa wai ba mata taka rawa ma wajen inganta soyayya ita kyautar. Lalle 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 ni a nawa ganin yana da kyau a rinƙa ɗan ba da ihsanin nan saboda zai ɗan ƙara ma abubuwa armashi. To Allah ya sa a gyara ɗin duka. Wannan kuma take cewa assalamu alaikum. Yaya Madawaki kai da ƴan uwa tagwaye zaure, ina muku fatan alkhairi. Mun ji maudu'i, wato a gaskiya yaya Madawaki wasu iyaye suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen sauke nauyin haƙƙin Allah ya ɗora musu akan 'ya'yansu. To kuna tun kuna to kuma ka san zamani abin da abin sai addu'a. Wasu yaran dai gwargwado suna da tarbiyya, amma idan suka je irin manyan makarantu nan suka haɗu da shaiɗanun ƙawaye ko abokanai, to a cikin sati guda sai a shiritar musu da tarbiyyarsu. Wannan shine babban matsalar. Muna addu'a dai Allah ya shirya mana, kuma addu'a ita ce mafita. Allah ya shirye mu shirin addinin musulunci mu da zuri'o'in mu baki ɗaya. Allahumma amin summa amin. Da ƙanwarka Nana Bintu Shahid da ke yan kifi da gasa na cikin garin Kaduna. To ƙanuwata Nana Bintu Shahid sai mu ce muna godiya ƙwarai. Usaina Ahmadu Doka da ke a birnin Saudiya daidai wannan lokacin sai tana majinjina da fatan alkhairi ga tagwaye. Muhammad Dalif ya ce ina sauraron ku yanzu haka daga FCE Zaria. Ina kuma jin daɗin wannan muhawara ta yau da kuma nasiha da ake mana a wannan rana. Muna fatan Allah ya ba da ladan wannan tunatarwa. Wannan mai sako kuwa cewa yake jin da fatan alkhairi a gare ku. Wato jin da fatan alkhairi a gare ku ƴan uwa. Babu shakka kun zo da batutuwa masu matuƙar muhimmanci. Fatan mu dai duka Allah ya sa ɓangarorin duka a taro a gyara daga kowane ɓangare. Allah ya ba da iko haka ɗin. Daga mai sauraron ku a koda yaushe Muhammad. Shi ko wannan mai saƙo yake cewa fatan alkhairi a gare ku zuwa ga tagwaye. Godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Abdulrazak Baba Sa'idu Sunna da ke unguwar Barde a nan cikin garin Kaduna. Baba Sa'idu Sunna sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske. Anas M Shadda da ke kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan cikin garin Kaduna, mune maka fatan alkhairi. Zara ta Annabi, yau sai yau na ganki a cikin zauraye. Na san abin da ya kawo ki, amma ba zan faɗi a nan ba saboda yanayi.
Wannan kuma sako cewa yake, salam shirin mai gida, barka da rana. Suna na Rukayya maman Ummi Ato Ummi maman Beauty layin dattawa da gasa. Amma bari in karanta dai wannan su. Salam mai gida, barka da rana. A gaskiya dukkan soyayyar da za a yi to a yi ta tsakani da Allah. Sako daga Ummi maman Beauty da ke layin dattawa hayar gasa nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sako cewa ke salam, fatan alkhairi a gare ku. Ya kamata a janyo hankalin mata in yara sun yi laifi su daina ɓoyewa mai gida, domin shi yana gurin neman abincinsa bai san me ke faruwa a gida ba. Wasu lokutan sai an dawo ne za a gaya mishi, in kuma suka ɓoye ba zai san me ke faruwa ba. Sako daga Yakubu Manci da ke Bariko a nan cikin garin Kaduna. Dattijo shirin mai gida, barka da rana. Mama Safa da ke Askwalaya nan cikin garin Kaduna ta ce Allah ya sanya uba ya amshi sunansa na uba ya rinka sauke nauyi ɗorin da ke a wuyansa na kula da iyali da kuma tsare hakkokinsu gaba ɗaya. Wannan sako cewa ni ne mai suna Mrs. Willie Kofi da ke Guru, Yobe State. Mutane su daina yaudara kafin kafa gida. Samari da 'yan mata su fahimci cewa aure ya wuce abin wasa, abu ne da ke da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam ya zamanto ya mai da hankalin shi akai. To muna godiya Mrs. Willie Kofi da ke Guru, jihar Yobe. Muna godiya sosai. Bari in dawo cikin mintin da muke da su. Ɗazu na ji kamar ka fara batu cewa wancan batu da aka yi na cewa bara a
Rowa. Na wato abin da nake so mutane su fahimta shine maganan baya da kyauta ɗin nan, ko in ce ba da kuɗi. Wato ba ma inkari akan cewa a daina ba da kuɗi gaba ɗaya, sai dai muna nuna ma mutane ne ita ainihin matsayin kyauta a cikin soyayya. Kamar yadda muka bayani, ba ta da wani wato muhimmanci, ma'ana muhimmancin ta kaɗan ne. Domin idan ka duba da ɓangaren addini da ɓangaren kuma ita kanta duniyar masoya ɗin, kamar yadda aka yi bayani, ita soyayya tana da alaƙa da tausayi. Tausayi kuma abu ne wanda ya kasu kashi biyu. Akwai tausayi na ƙoƙarin kare mutum daga damuwa, wani sharri, a tunkuɗe masa wani sharri, a kuma tausayi na ƙoƙarin bashi wani abu na alheri. So kaga idan kamar yadda ɗan uwa ya bayani a baya, masoya waɗanda suka ansa sunansu masoya na gaskiya, kowanne yana ƙoƙari ne ya ga ya ba ɗan uwan shi wani abu, ya ga ya ba ɗan uwan shi wani. Sannan yayin da kuma shi ɗan uwan nashi zai bashi, to zai yi ƙoƙari ya tabbatar bai takura ba. Wani lokacin ma zai zo ya bashi ya ci ba zai ansa ba. Dan ni na ga masoyan da billahi zai ya zo ya bata kuɗi haka ta ƙi ansa, ya bata kuɗi ko zai ba zai bata ma abu sai an yi rigima. Abu zai bata ba kyauta zai bata, na ran zai maka da Allah sai an yi rigima.
Tana da tsoron ta karɓa.
Ita kawai dai bata so, saboda ita burinta shine bata so ya wahala kar ya takura, ka gane? Ita kawai bata so kada ya takura, kada ya shiga damuwa, kawai ya dai bar shi kawai. Kuma wallahi tana matuƙar son sa. Sannan kuma wato ainihin ta ɓangaren kuma addini, kamar da muka bayani, in ka zo kana ana babba da waɗannan abubuwan, abubuwa ne waɗanda za su kai mutane zuwa ga wani halaka, wani damuwa, domin bayar wannan zai sa shi saurayin ya siya imanin yarinya, ta yadda duk abin da ya zo mata da shi ba za ta iya rejecting ba, ba za ta iya cewa a'a ba.
Tunda ta anshi na
Tunda ta anshi abin hannun shi. Sannan kuma shi kuma da dama daga cikin masu waɗannan kyauta suka yi ne ba don Allah ba. Da dama, ban ce duka ba, amma mafi yawa sukan yi ne domin in sun ba da su ma su je su samu wani abin da za su samu na shedanci a wajen yaran. So ya kamata dai iyaye su lura, kyautar nan a dinga yin ta safa safa, ba wai an ce kar a yi ba gaba ɗaya, a yi ta amma da zama tana da ka'ida. Ba wai kawai saurayi ya zama shine bankin ya ba, duk wani ɗawainiya ko wani abin nan ya zama shi za a riƙa yi.
Sannan yana daga cikin abin da ake auna a yi ta saffa sau kai a matsayinka na uba, kar ka bari wani ya zo ya ma ‘yarka abin da kai ba za ka iya mata ba.
To in ya fi shi wadata fa.
Domin in ya zo ya mata, a sai ya bari sai ya aure ta, kai dai ka hana.
Sai ya bari sai ya aure ta,
Malam Shagari, kada ka sake wani ya zo ya dinga ma ‘yarka wata kyauta ko wanda kai ba za ka iya ba.
wanda kai ba za ka iya mata.
In ba haka ba, wallahi wallahi a hankali a hankali.
Kamar yadda ka ce ɗazun shi
Ikonta wallahi sai ya kwashe.
Ikon
uba yana sane cewa wayar shi ta 2,000 ne,
to
To
sai wani ya kawo wayar 50,000 ko
wai 40,000, 50,000, kawai ɗauka ka mayar mai da kayan shi, ya bari sai an yi aure.
ga ya bari sai an yi aure.
Da gaske kake kana son ta, kana son ta, to zo.
Turo.
Ya zo me shari'a ta abin nan mu.
To kana ganin wannan kyauta zai iya haifar da wasu tasgaro a cikin gida kenan misali?
Ba ƙanƙani ba.
Ba ɗan ƙanƙani ba.
A taƙaice tunda minti ɗaya ya rage mana yanzu.
Daga lokacin da daga lokacin da Malam Shagari, daga lokacin da yarinya ta ga cewa fa ta fara riƙe abin da uwarta ba ta riƙewa, ubanta baya riƙewa, to daga lokacin kuma ba za su iya bata ba, to daga lokacin ita ma wani abu zai fara sosuwa a cikin zuciyarta.
Kuma ba za su iya bata ba. Sai ta gane wancan shine mai mahimmanci ba su ba.
Sai ta gane cewa wannan shine fa mai ɗan abu, shine yake da ɗan majingina.
Domin shine yake ɗauke mata ɗawainiya.
Sai ga kuma an fara, sai ta fara tunanin cewa lalle za ta ji maganar shi, lalle kaza, lalle kaza, ko kuma idan ta anso wajen shi ta ba su, su ma za su ansa su lasa. To kaga gaba ɗaya yana da kyau a yi ƙoƙari a sa a mai da hankali akan wannan al'amari. Kai a matsayinka na uba ka gane cewa menene haƙƙinka, kar ka sake wani ya zo ya dinga shiga huruminka na ɗawainiyar 'yarka. Daga wannan lokacin an samu matsala.
To Allah shi kiyaye matsala, Allah kuma ya kawo sauƙi cikin ya ba iyaye su fahimci iko su fahimci illolin da suke cikin abubuwan don a gudu tare a tsira tare. Mai sauraro, nan za mu jalin zamun shirin a wannan rana da tagwaye Hassan Yusuf Tilla da ke Kakuri DIC a nan cikin garin Kaduna da kuma Usaini Yusuf Tilla da ke Kakuri a nan cikin garin Kaduna suka taya mu zama na tsawon awa guda cikin wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Godiya da jinjina gare ku masu kallon mu da sauraron mu da masu tura mana rubutattun saƙo na text da masu bibiyan mu a shafuffukan mu yanar gizo, Facebook da WhatsApp, duka sai mu ce muna godiya. Godiya ga sauran abokanan aiki da suka taya mu aikin ya kawo gare ku kamar da kuka ji muka gan mu. Wata sada da ku a ɓangaren rediyo Aisha Idris, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Aisha Haruna, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan uwanku Usman Shehu Shagari Gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ku tarba mu ranar Alhamis in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisalam.
Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.